Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
نستعينه ونشكره ونتوب إليه أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa ya kaddare mu da haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ghammadahu Allah bi rahmatihi, da ke nan unguwar Rimi a cikin garin Kaduna, mun ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum na Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ghammadahu Allah bi rahmatihi ya asasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a ga malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da dukkan magabatanmu cikin wannan aiki, Allah ya haɗa mu da su cikin lada baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka sa wannan Alƙur'ani da muke karantawa ya yi mana jagora har zuwa gidan aljanna. Allah muna roƙonka wannan littafi da muke karantawa a cikin wannan wata da aka saukar da shi, Allah muna tawassuli da shi ka biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi. Dukkan matsaloli Allah ka raba mu da shi, Allah ka yaye mana, ka ɗaukaka darajar mu har gidan aljanna. To alhamdulillah, za mu ɗora daga inda aka tsaya jiya. Insha Allah za mu tashi akan aya ta 39 ko 40 ko 40 daidai. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
To, kun sani bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani cewa Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya ce, lallai Ubangijinsa shi ne wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama a cikin bayansa, kuma shi ke ƙuntatawa, wato ma'ana ya taƙaita samu ga wasu daga cikin bayi. Wannan duka aiki ne na Allah Maɗaukakin sarki. A cikin mutane akwai waɗanda suke gani samun arzikin nan sai sun kauce hanya, sun bautata ma wani Allah, sun bi umarni na wani Allah kafin suke samun wadata, ko mulki, ko arziki na kuɗi, ko kuma wata buƙata ko wani matsayi da suke nema. Har ma su rinƙa yi musu bauta, suna gabatar da wani abin da ya kamata a ce Allah kawai suka kaɗaita da shi da wannan, amma don neman abin da suke nema sai su karkatar da shi zuwa ga halittun Allah Maɗaukakin sarki. Zancen bautan rana ko wata ko annabawa ko mala'iku ko kuma wasu manya-manya daga cikin halittun Allah, hatta malamai, wannan ba abu ne farau ba, an daɗe ana yin sa. Don haka duk abin da aka yi wa'azi a kai a da, yanzu ma aka zo ake wa mutane wa'azi don su gyara, to babu shakka Allah yana ƙaunar su ne don kar su faɗa cikin irin halin da waɗancan magabatansu suka faɗa. Kuma abin ba zai yi kyau ba matuƙar ba a tuba ba har aka mutu, don saboda nan ne za a yi ɗan da nashirar da ba ta da amfani. To shine Allah yake gaya mana, wa yawma yahshuruhum, kuma ranar da Allah Maɗaukakin sarki yake tayar da su baki ɗaya, ma'ana waɗannan da suka bautata wa mala'iku da kuma su mala'ikun jami'an baki ɗayansu. A wannan lokaci ga su waɗanda suke ƙaryar cewa mala'iku suka bautawa, ga mala'ikun da aka yi musu ƙage cewa an bautata musu, alhali ba su suka yi izini a bautata musu ba. Thumma yaqulu lil mala'ika, sannan ya ce da mala'iku, ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, Yanzu dama ashe waɗannan su suka kuɗin nan suka kasance suna muku bauta? Kamar tuhuma ce da tambaya Allah yake wa mala'iku. Alhali mala'ikun nan ba su san ma ana musu bauta ba, ba ma su suka yi umarni ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, na.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنين.
To jama'a, duk wanda ya kasance yana bautan wani Allah wanda ba Allah ba, bai da hanzari kuma bai da wata magana da zai yi a karɓi uzurin saran tashin alkiyama. Domin idan ya yi wa waɗanda ya bautata musu ƙarya, ana ganin kamar su suka ce ya bautata musu, to a tsayuwar alkiyama ba abin da zai ɓuya. In kun tuna Annabi Isa alaihi salam.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Na.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي به حق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Idan aka tsaya alkiyama, waɗanda suka bautata wa Annabi Isa suka ce shi Allah ne ko ɗan Allah ne ko kuma Nana Maryamu Allah ce, shi ma Allah ne kuma Allah Allah ne ko kuma Allah ɗaya ne daga cikin alloli guda uku. Allah zai tambaye shi, shin a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Yanzu kai Annabi Isa, kai ne kace wa mutane ku bautata mini ni da mahaifiyata a matsayin wasu iyayen gida koma bayan Allah? Ƙalu, sai su ce, subhanaka anta waliyuna. Ma'ana Annabi Isa da mahaifiyarsa sai su ce tsarki ya tabbatar maka ya Allah, kai ne majibincin lamuranmu gaba ɗaya a duniya, mu bayinka ne, ba mu isa mu yi komai ba balle mu ce mu wani ya bautata mana. Saboda haka kaga ido sai ya fara raina fata. Waɗanda suka yi bauta ga wanda suka bautata mishi din ya ce shi Allah ne abin bautarsa, bai kuma san sun yi masa ba, kuma ba ruwansu da shi, ba ruwan shi da su. To haka ma waɗanda suka bautata wa mala'iku. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce menene? Ƙalu, sai mala'iku su ɗora faɗin, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, anta waliyuna, ai anta rabbuna, kai ne majibincin lamuranmu, kai ne Ubangijinmu, kai ne mai dukkan wani tasarrufin mu gare ka yake ya Allah. Ma'ana ba mu da wani motsi sai yadda kai da mu, ba ma saba wa umarninka sai abin da ka ce mana. Don haka min dunihim, koma bayan waɗannan da suke cewa mu mun yi musu umarni su bautata mana, wannan ba gaskiya ba ne. Ya Allah, ka tsarkaka daga barin mu mu ce a haɗa mu da kai. Balkanu ya abudun aljin, a'a, abin da kawai suka kasance suna yi ba mala'iku suke bautata ma ba, aljanu suke bautata ma. Ma'ana aljanun sun musu ƙaryan cewa su ne mala'iku, don haka su ce za su yi musu kaza, su kuma za su ba su kaza. Ai jama'a, har yau ana irin wannan bauta. Za ka ga mutum wai sunan musulmi ne shi, amma in ya je da wata bukatarsa gurin boka, sai bokan ya ce mishi ai aljani ya ce duk abin da kake yi na ibada to za ka rage wani daga ciki, ko kuma in za ka yi salloli guda biyar, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, to banda la'asar, ka yi azahar, ka yi magariba, ka yi isha'i, ka yi subahi, ka tsallaka la'asar. Za ku gan shi ya zo yana sallah da shi a cikinku, azahar za a yi da shi, amma la'asar babu shi. Ba kuma a gida ya yi ba, ba kuma lalura ce ta hana shi zuwa ba, sam sam ba zai la'asar ɗin ba ne. Saboda me? Gunkinsa, bokansa da suke ƙarya da aljani na tsafi, to duk abin da zai yi banda la'asar. Ko kuma a ce ya yi sallolin Amma ya yi wata babu alola. Jama'a, duk wanda ya ƙi yin sallah ɗaya da gangan a cikin salloli ba da lalura ba, yana cikin musulunci? Jama'a, duk wanda ya yi sallah da gangan babu alola, mai ahalar ya ce? Wahuwa kafirun, ya kafirta. To suwaye suke sa mutane su kafirce don saboda neman bukatunsu? Su ne bokaye da kuma aljanun ƙarya.
وأنه كان فريق من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
To waɗannan dama kamar da muka faɗi tun ba yau ba, wani sashe daga cikin jama'ar aljanu suna ainihin wahayi ko kuma suna ba da wasu umarni da dokoki ga wasu jama'a daga cikin mutane, wadda suna bin nasu shikenan sun kauce tafarkin Allah, sun kafirta. Saboda haka ba mu suke ma bauta ba, aljanu suke musu bauta. Aktharuhum bihim mu'minun, mafiya yawansu game da bautan aljanun nan sun sakankance, suna imani, sun ba da gaskiya. Duk abin da zai yi, in dai ba bokan ne ya ce masa aljani ya ce kai kaza ba, to yana ganin kowa ya ma ba zai ci riba ba. In ya tashi sai ya je an gaya masa ko an duba masa. Jama'a, da wanda ke sallah guda huɗu yake barin guda biyar, kuma duk buƙatar shi in ta taso sai ya je gurin boka, da shi da mai bautan gunki mai bambancin su? Wanda fa ke bautan gunki ba wai yana kwana a gaban gunkin ba ne shi ma. Misali, in zai yi tafiya ne, ko zai je kasuwa, ko zai je ofis, ko zai je neman wani abu na buƙata, to sai ya zo ya gaya wa gunkin. Shi kuma gunkin yana nan yadda aka sagala shi, ko motsawa baya yi, balle ce tashi ka tafi, akwai sa'a ko babu sa'a. Idan ya je bai samu abin da yake so ba, ya dawo ya yi ta kwaɓa gari yana ba wa gunki, gunki baya ci, ya yi ta kuka yana ganin ya saba wa gunki, shi yasa bai nasara ba. Idan ya dawo da farin ciki, ya dace da abin da ya je nema, nan ma ya dawo yana farin ciki, yana ɗaukan abubuwa yana zubawa ga gunki, wai ya yi farin ciki gunki ya bashi sa'a. To haka wanda yake zuwa gurin boka da malaman tsubbu masu harka da aljanun ƙarya, su ma duk sadda suka je ga wata buƙatarsu, idan ba su yi nasara ba, sai a ce to ai ka kauce ne a ƙa'idar da aka baka. Allah ya sawaƙe. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ana gaya mana domin abin da ya gyara na farko, masu yi na yanzu su ma ya gyara su. Allah ya sawaƙe. Saboda haka mafiya yawan su sun yi imani, sun ba da gaskiya, sun sakankance cewa waɗancan mala'ikun ne, waɗancan aljanun su suke musu bauta kuma su suke ba su nasara. Allah ya ci gaba da cewa:
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Falyawma, to a wannan rana ta tashin alkiyama, ga waɗanda aka bautata musu, ga waɗanda suka yi bauta, Allah ya ce la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. A wannan rana sashen ku, ya'ani almala'ika, mala'ikun, wal jinni, da kuma su aljannun da suka ainihin yi ƙarya cewa su ma mala'iku ne, wato gaba ɗayansu ga waɗanda suka yi musu bautan nan, babu wanda zai amfani ɗaya daga cikinsu wani amfani mina shafa'a, na daga ceto. Yau a ce mala'iku su za su cece ka ba da izinin Allah ba, bai yiwuwa. Balle aljanin da yake kafiri ka bautata masa, ba zai amfane ka da komai ba. Wala darran, haka nan bai isa tunkuɗe maka wata azaba ba daga Allah Maɗaukakin sarki a wannan taro na tashin alkiyama. Don haka kowa ta kansa yake. Wa naqulu alladhina zalamu, kuma sai mu ce da waɗanda sun kai zalunci, ai asharaku, waɗanda suka yi bautan nan, suka yi shirkan nan, zuqu azaban nari, ku ɗanɗani azabar wuta, allati kuntum biha tukadhibun, wacce kuka zan kuna ƙaryatawa game da ita. Ma'ana a duniya an ja hankalinku, an yi muku nasiha, an yi muku wa'azi cewa duk wanda ya mutu yana bautan wani Allah wanda ba Allah ba, to wuta ce makomarsa. Ba ku amince ba, ba ku yarda ba, kuka ƙaryata. Don haka yau ku fara ɗanɗana.
Ma'ana da aka ce musu ɗanɗana, tunda yau ne shigan fari, azabar da za su ji yau da ba su taɓa jin ta ba tun da aka halicce su, hatta fitan rai na kafiri da yake shan wahala, ake makure shi, ake matse shi, ake tatsarsa, to wahalan fitan rai da kafiri bai kai zamansa a kabari wahala ba. Haka nan firgici da zai fuskanta a tsayuwar tashin alkiyama ya fi kwanciyarsa a kabarinsa da fitan ransa. Haka nan farkon shigar da shi wuta da za a yi a ranar farko ta fi tsanani akan duk abin da muka ambata a baya. Haka nan tun da yau aka fara shigar da shi, to azabar da za a yi masa gobe a cikin wutan akan ta jiya, ta yau, ma'ana ta jiya ɗanɗana ce, ta yau ta fita, ta yau ɗanɗana ce, ta gobe ta fita. Haka za a yi ta yi kullum. Allah ya sauwaƙe. To jama'a, wani irin rashin tunani ne zai sa mutum har wai ya bari shi sai ya shiga wuta? Ana kwaɓansa, ana taro shi nan, wai shi sai ya shiga wuta ko da ƙarfin tsiya. Allah ya sauwaƙe. Jama'a, mu yi ta addu'a, wutar ma kar mu ganta balle mu shige ta. Kar mu ɗauka yadda wasu suke ɗauka cewa ai su tun da su musulmi ne, to ai ko an ƙona su a wuta bai wuce ‘yan horo kawai za a yi musu ba. Wataƙila ya mutu yana laifi kuma shi musulmi ne, don haka shi ko ma zai shiga wutan ai bai wuce a hora shi ba. To har ka yadda a saka wuta ai ma horo da wuta? Wutar duniya ma baka lamunce mata balle ta lahira. Saboda haka ƴan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah, mu guji duk abin da zai sabbaba mana fushin Allah kuma ta tabbata ga duk wanda bai tuba ba, shine ya tabbata a cikin azabar wuta. Ya Allah, kada ka nuna mana wuta balle mu shige ta. Allah ka shigar da mu aljanna ba tare da hisabi ba kuma cikin sauƙi. Mai sauƙi ne a wajen Allah, shi yafi komai sauƙi. Allah ka samu dace. Allah ya ci gaba da cewa:
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
To a nan sai Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa ga wata sifa ta mutanen banza waɗanda suke kama da kafiran farko, kuma ko yanzu ana samun su. Allah ka saba ma daga cikinsu. Allah ce wa idza tutla alaihim ayatuna, kuma yayin da aka karanta musu ayoyinmu a kansu, ai taqra'u alal kufari makka, ala kufari makka, yayin da aka karanta wa kafiran Makka yayin da Qur'ani ke sauka, da ma duk wani mai koyi da su ko a ina yake har yanzu, ayatuna aka karanta musu ayoyinmu shine Alqur'ani mai girma, bayyinatin, wadda cikin ayoyin nan namu mubayyinatin bil halali wal haram, wacce take rarrabewa tsakanin abun ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, tsakanin halal da haram. In aka karanta musu wannan, ƙalu sai su ce ma hada, ai wato wannan ba komai ba ne, suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, illa rajulun, ba kowa ba ne face wani mutum ne da ya zo yake karanta muku wannan abin da kuke ji, wanda yake yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba'u. Wani mutum ne kawai da ya zo yake so ya ainihin juyar da ku, ya karkatar da ku, ko ya ainihin kawar da ku daga barin abin da uwayenku na farko suka kasance suna bautata ma. Da haka ya zo ne da ‘yan hikimominsa da dabarunsa da iya kalamansa, don yana da saurin fusgar hankalin mutane su bar abin da suka gada iyaye da kakanni na bautan gumaka da kuma ainihin wato ba su matsayi na Allah. Don haka yana so ne kawai ya kawar da ku daga barin wannan. Wa kuma suka ɗora faɗin cewa ma haza, wato ma'ana ai wannan alladhi yaqa min alladhi yaqul, wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi ɗin nan na ayoyin Allah ba komai ba ne illa ifkun, ai ba komai ba ne face ƙarya muftara, wanda shi ya ƙirƙiro, shi ya ƙaga.
Ya ce wai Allah ne ya aiko shi da shi.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
A wani wuri can suka ce ma ai tatsuniyoyin mutanen farko ne, kawai zama ne da mutanen da suke ba shi labari irin abin da ya girmi kunne, wato abin nan kunne ya girmi kaka. Don haka kawai aka rubuta masa aka yi shifta. Don haka ba komai ba ne a ganinsu face ƙarya da ya ƙirƙira yake cewa Allah ne ya aiko shi da shi. Allah ya sauwaƙe. Kaga wanda baya da kunyar Allah, bai tsoron azabar Allah, zai iya faɗin komai ga mai faɗin gaskiya. Ku duba, annabin Allah fa ake gaya masa wannan. Saboda haka duk wani malami idan ya zo yana wa'azi na sunna, to abin da ya sami na gaba tun daga annabawa, in dai kan tafarkinsu yake, shi ma sai ya same shi. In kun tuna lokacin da aka zo ana wa'azin sunna a ƙasar nan, cewa ake yi ‘yan izala suna mayarwa da iyayensu nono ko? Ko kuma in aka tambaya ina aka yi, ya mai da ragon sunansa. Wai babansa lokacin da aka yi suna aka haife shi aka yanka masa ragon suna, ya dawo da wannan ragon saboda shi bai yarda da wancan ragon ba, mushriki ne baban. Ya mayarwa da uwansa nono. Idan aka dora ake ba da labarin nan, sai a ce to ina aka yi, sai a ce ai a Gongola aka yi. In aka je Gongolan kuma sai su ce a wani wuri can aka yi, nesa da inda suke faɗa. Saboda haka ƙaryar ba ta da Ubangiji, zazzagayawa take yi. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da za a gaya mai wa'azi, saboda an gaya wa annabi fiye da abin da ake gaya masa shi yanzu. Saboda haka suka ce ƙarya ya ƙirƙira yake cewa Allah ne ya aiko shi. Wa qala allazina kafaru, kuma har yanzu waɗannan kafiran nan da suka kafirta suna cewa lil haqqi, ga gaskiya shine ga alqur'ani, lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu, hina ja'ahum bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah ya wannan manzon Allah ya zo musu da alqur'ani, suna cewa in hadha, ai ma hadha, wannan ba komai ba ne illa sihirun mubin, face sihiri ne kawai mabayyani. Sihiri ne gashi kida kiriri kida menene karara muna ganin shi. In ba haka ba, ya za a yi a ce ana gaya maka labarin Hadawa da Samudawa, shi da bai zamani da su ba, ya gaya mara? Ya zai gaya mana cewa wai wata ga yadda yake kaza kaza? Irin waɗannan tambayoyin da suke yi na kure, Allah ya ce annabi ya ce musu kaza, to sai suka ɗauka ai sihiri ne. Allah ya sauke. Saboda haka duk abin da ka ji makiya addinin Allah suke aibanta musulmi ko littafin musulunci da shi ko annabi musulunci da shi a yanzu, to kakanninsu wajen kafirci sun riga su a da sun yi. Amma abin da zai kwantar ma da hankali ka samu natsuwa kai mumini shine waɗancan ɗin da suka yi ba su yi nasara ba, da suka fi dabara, da suka fi ƙarfin zuciya, da suka fi ainihin iya makirci. To balle jikan ta taɓa kunne, ƙaramin matsiyaci shine zai nasara akan musulunci? Wallahi Allah ba zai bashi nasara ba. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
To su fa da suke faɗin wannan magana, Allah ce wa ma atainahum min kutubin yadrusuna, ba mu fa ba su wani littafi wanda suke karanta shi a tsakaninsu sauƙaƙƙe daga Allah ba kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kawai fagamniya suke a cikin duhu, ga jahilci, ga rashin sanin ma waye Allah ɗin, tunda ba don zuwansa ba da babu wanda ya kai su zama cikin duhu a cikin halittar Allah. Saboda me? Shine annabin da ya fi kowa kuma a cikinsu aka fitar da shi. Amma kafin zuwansa babu wani littafi da suke karantawa daga Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma suke faɗin wannan abin da suke faɗa ɗin nan akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhirin, kuma kafin kai ya manzon Allah ba mu aiko musu da wani mai gargaɗi ba. Babu wani annabi a cikin Larabawa wanda ya zo da littafi yana musu wa'azi, yana musu gargaɗi in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Don haka in kafirci suke ji, an yi shi a matsayin yayi a da. Banu Isra'ila su ba ma wai al'umma gaba ɗaya ba, kabila ma a cikin gari sai a aiko mata da annabi. Garin ma sai a aiko musu da annabawa, ga annabin anguwa kaza, ga annabin anguwa kaza, ga annabin anguwa kaza. Kaga in sabawa ne da aiken Allah, sun saba da shi, babu kuma irin shakiyancin da ba su yi ba, amma ƙarshe sun yi nasara? Ba su yi nasara ba. Allah ya halaka su, sun wulaƙanta, balle waɗanda suke su yanzu ne aka aiko musu da annabin, wanda suka biyo su shegantaka sun yi abin da suka yi, ba su yi nasara ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
To yanzu sai da suke karyatawa, Allah ya ce ai kafin su wa kazzaba alladhina min qablihim, hakika waɗanda suka gabace su wajen kafirci da shaƙiyanci da shegantaka da duk wata baƙala sun riga su karyata manzan nan, sun karyata kafin su. Wa ma balagu mi ishara ma atainahum. To su da suke karyatawa a yanzu, to su ko ushiri ma, ma'ana 1 bisa 10 in halitta ne ba samu na waɗancan ba, 1 bisa 10 in iskanci ne tsantsa ba su kai waɗancan ba, 1 bisa 10 na girman halitta da girman ƙasa da kafirci, gashi an ba su dukiya da zama a duniya a daɗe ana raye, duk ba su kai 1 bisa 10 su. Kaga kenan sai ƙananan 'yan iska ne su ba. Allah ya sauwaƙe. Waɗanda suka gabace su suka fi su dukiya, suka fi su shekaru kafin su koma ga Allah, suka fi su dabara, suka fi su duk wani sabo da ka sani, to sun riga su wajen kafar ƙaryata abin da su suke ƙaryatawa a yanzu. Saboda haka ba su kai su ba. Saboda haka fa kadzabu rusuli, sun ƙaryata game da manzannina, amma da suka ƙaryata ƙarshe me ya biyo baya? Fa kaifa kana nakir, yaya narko na ya kasance a gare su, yaya suka ƙare, yaya suka kwashe, yaya ƙarshen su ya kasance? Allah ya dammara su, ya aiko musu da azaba iri daban-daban, wasu da iska aka halakar da su, wasu da tsawa.
وكلا أخذنا بذنبه.
Na'am.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
To ku ji abin da Allah ya faɗi, ya ce kowanne daga cikinsu waɗannan da suka karyata manzanni, suka yi abin da Allah baya so, kowanne sai muka kama shi da zunubinsa. Daga cikinsu akwai waɗanda muka nitsar da shi a cikin ƙasa, yana ji yana gani ƙasa ta kama shi, kamar wasa ta zo mar iya idan sawu, ta zo gwiwa, ta zo kwankwaso, ta zo ƙirji, ta zo wuya, ta zo haɓa, ta zo baki, kawai sai aka neme shi aka rasa. Ƙasa ta gama da shi. Akwai waɗanda kuma aka dulmuyar da su a ruwa, akwai waɗanda aka aika musu da iska ta musiba, akwai waɗanda tsawa aka yi musu. Kowanne da irin azabar da aka kama shi da shi. Don haka in ma sun yi ba su ne farau ba, wanda suka fi su shakiyanci da komai sun gabata, amma ba su gama lafiya. Saboda haka kar ka ga kana wani sabo na Allah a yau ka ce kai ne farau. Duk abin da kaga ake yi wallahi a riga ka. In kirki ne magabata sun riga mu. Allah ka ɗora mu akan tafarkin su, ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Idan saɓon Allah ne, waɗanda suka fi masu saɓon ƙarfi na jiki da ƙarfin zuciya wajen ƙin yarda da Allah sun yi sun gama, amma ba su gama lafiya. Abin da zai baka tausayi in ana tausayin mugu shine sai ya gama tsiyar tasa da daddare kawai sai ga yayi bacci. Lokacin da zai baccin nan ya san yayi baccin ne? To ina tsayar kuma ta rana? Duk tsiyan da yayi fa, in sata yayi, in shaye-shaye yayi, in kashe wani yayi, in zina yayi, duk abin da yayi, barci ya gama da shi a nan ƙanƙanin lokaci. Barci kenan fa wanda zai iya farkawa nan zuwa anjima in dai ba daga nan zai mutu ba.
To wanda yake da wannan rauni shine kuma yake ganin cewa zai sabi Allah har ya cuci Allah. Saboda haka jama'a, duk wanda kaga yake abun banza, yake abun tsiya, aka ƙyale shi, to Allah ya bar shi ne kawai. Bari kuma kashi biyu: in ma ya bar shi ne ana masa jinkiri kafin ya mutu ya tuba, kaga wannan in ya sa'a ya dace. Akwai kuma duk wanda yake duk sanda yake barna da duk yawan barnan da yake aikatawa, ba a ce masa komai, kuma haka zai mutu bai tuba ba. Irin waɗannan su ne wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ce jinkiri muke musu, talala muke musu, su wataya su yi duk abin da suka ga dama, ko ciwo ba sa yi. Kaga talala ta kai talala, duk abin da suka roƙa kuma sai Allah ya ba su. Yana tsafi, kai kana kwana masallaci saboda tsabar sallah, amma da ƙyar kake samun na karin kumallo gobe da safe. Amma shi naman mutum yake ci, liwaɗi yake yi, jini yake sha, ba tsiyar da baya yi, amma babu abin da ya rasa. Duk abin da yake so shi yake samu. Wallahi ba alkhairi ba ne. Kai mutumin kirki mai imani, kar wannan ya yaudare ka. La yaghurrannaka allazina taqallubu allazina kafaru fil bilad.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Mata'un qalil.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Idan ka ga mutumin banza mai saɓon Allah yana samun duk abin da yake nema. Ka san akwai wanda suke cewa wai kai su suna ganin kamar sun yi rakiya ne, wai wasu suka rako a duniya. Ka ji wawa. Ba akwai masu faɗin haka ba? Wallahi baka rako kowa ba, kanka ka rako in kai wa Allah biyayya. Ka gode wa Allah ma matsayin da ya barka. Inda zai baka abin da wancan yake da shi, da addinin ma wani ya daina. Kun san wani ba kwa gane ustazancinsa sai bai da kuɗi. Yana azumin nafila kullum, Litinin da Alhamis, zai riga kowa zuwa masallaci. In ma ladan ya yi latti shi zai kira sallah. Amma wallahi yana samun ɗan wani kuɗi ƙanƙani, sai ka neme shi a masallaci ka rasa. To ya gode wa Allah da ya bar shi a matsayin da yake, ya bar shi a matsayin da yake, sai ya yi ta addini. Wani kuma idan ka ga ya lalace, to ya samu dukiya, abin nan talauci ne. Amma sadda yake da kuɗi, taimakon bayan Allah, kaza kaza kaza, kyautatawa. Amma da zaran ya rasa abin da yake samu, sai ce to gaskiya bari ya ƙona kansa, ya yi caji, ya je ya samu abin da zai kawar masa da tunanin cewa da shi mai kuɗi ne, yanzu ya talauci. Ba ana samu ba? To wallahi jama'a, ba wanda ya fi ka sanin dacewa da matsayin da kake sai mahaliccinka. Duk yadda Allah ya ka gode wa Allah. In kana rainawa, wani matsayin naka yake nema bai samu ba. Don haka mai ta godiya wa Allah. Allah ka ƙara mana ni'imominka, babban ni'ima musulunci da kuma cikawa akan musulunci da imani. Allah ka yi mana wannan baiwa. Allah ya ci gaba da cewa:
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Kul ka gaya musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innama a'izukum biwahida, ni dai da kalma ɗaya nake muku wa'azi. Ma'ana ina jan hankalinku da abu guda. Ma'ana wannan kalmar ita ce la ilaha illallah. Ni akan ta nake kiran ku. Saboda haka ku tsaya ku yi tunani, an taqumu lillahi mathna wa furada. Ku tsaya tsakaninku da Allah, ko mutum ko ku keɓe ku bibbiyu, ko kuma kowa ya je ya ware kansa ya tsaya ya yi tunani, abin nan da na zo da shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Kowa ya tsaya. Ka san misali, idan an taru da yawa ana gaya muku magana, watakila akwai hargowa a wannan gurin. Amma idan misali wane da wane suka ware su biyu, wane zai ce kai, anya Wannan abin ko da yake gaya mana ba gaskiya ba ne? Kai, wani gaskiya ne, ina ganin gaskiya ne. Su biyu sun ware sun yi wannan tunani. To ku je ku yi wannan tunani, ku keɓe ku yi wannan tunani. Ko kuma kowa ya tsaya ya yi tunani shi kaɗai, ya gane cewa fa abin da ake faɗa gaskiya ne, shi ma ya fi shiga. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa thumma tatafakkaru, sa'annan ku yi tunani, ma'ana ku yi tsokaci, hal kana Muhammadin sahiran, da kafin ya zo ya ce shi annabi ne manzo, shin ɗan dabo ne shi, masihirci ne, au kahinan ko kuwa boka ne shi, au kaziban ko kuwa da can kafin a aiko shi a matsayin annabi manzo kun taɓa jarraba shi maƙaryaci ne shi? Kun manta lokacin da ya zo kan dutsen Safa ya yi kira ga taron Larabawa, Ƙuraishawa, kowa ya zo, kuka taru bayan ya kira ku. A lokacin nan kuka ce da shi, me ya faru ya Muhammad, ya mai gaskiya? Ya ce, yanzu idan na ce da ku akwai mayaka a bayan dutsen nan waɗanda suka yi shiri za su kawo muku hari su yaƙe ku, shin za su gaskata ni? Za ku gaskata ni? Suka ce ƙwarai da gaske. Ko kuma idan na ce akwai waɗanda suka yi shiri suna shirin kawo muku hari, ni fa nake baku labari ba ku gansu ba, shin za ku gaskata ni? Suka ce ƙwarai da gaske za mu gaskata ka, don ba mu taɓa jarraba ka kai maƙaryaci ba ne. Sai ce to ina haɗa ku da Allah, ina muku nasiha, ina tsoratar da ku ranar da take tafe, ranar da duk wanda ya bautata ma wani Allah wanda ba Allah ba zai gane kurensa. Don haka abin bauta guda ɗaya shine Allah. Yana wannan magana sai Abu Lahab ya ce, yanzu akan wannan ne ka tara mu ya Muhammad? Tabban laka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan take sai Allah ya saukar da
تبت يدا أبي لهب وتب.
Na.
ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
To kaga yana wannan magana sai Allah ya saukar da halaka ta tabbata ga ainihin Abu Lahabin har zuwa ƙarshen aya. Dan anan wato shahid shine su sun yi itirafi, sun yi confessing cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maƙaryaci bane. Dan haka abin da yake tafe da shi gaskiya ne. Haka nan shin kun taɓa gwadawa au majnunan ko mahaukaci ne? Eh, dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba taɓaɓɓe bane. Kuma qala Allah ta'ala, sa'annan Allah ya madaukakin sarki ce da su, ma bi sahibikum min jinna. Dan haka ma'abocinku, abokinku, mutumin naku Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mahaukaci bane, bai da wata shafa ta aljanu tare da shi. In huwa, bai kasance ba, ai abin da yake kai na kira ɗin nan, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba kowa bane illa nadhirun, face mai gargaɗi ne. Rasulun mukhawwaf, manzo ne mai tsoratarwa ga duk wanda ya saba wa Allah, yana gargaɗinsa cewa ya tuba, in bai tuba ba wuta ce makomarsa. Lakum, a gare ku, baina yadai azaba shadid, wato ma'ana a tsakanin azaba wacce take mai tsanani ta ran tashin alkiyama. Ma'ana shi ya zo kafin tashin alkiyama, yana muku wa'azi da abin da ke gaban ku da tashin alkiyama. Akwai fa azaba mai tsanani ga duk wanda bai bi Allah ba, ga duk wanda bai kadaita Allah ba. Dan haka yana tsoratar da ku wannan rana da ke tafe, ranar nadama ga waɗanda ba su yi aikin ƙwarai ba. Dan haka shi ba mahaukaci bane, shi ba maƙaryaci bane. Dan haka yana kiran ku ne akan kadaita Allah madaukakin sarki shi kadai. Allah ya ci gaba da cewa
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Qul ya Muhammad, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma sa'altukum min ajrin, kuma ni ban tambaye ku wani lada ba, ma'ana ban ce ku sanya mini albashi ko kuma wani ijara da za ku rinka biya na in nayi muku wa'azi ba.
A'a, fa huwa lakum, yana gare ku, naku ne. Ma'ana ku riƙe abinku, in ne muku wa'azi kuka rabauta, to ladan gare ku yake. In ajriya, amma ni ladana bai kasance ba, illa alallah, face a gurin Allah madaukakin sarki. Wa huwa, alhali shi, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, min a'malikum, na game da ayyukanku, shahid, mahalacci ne, ma'ana masani ne. Ya san aikin kowa, ya san halin kowa, ya san ɗabi'ar kowa, ya san yadda kowa ya karɓi abin da na yi masa wa'azi zuwa gare shi, gare ku a kansa. Allah ya masani ne akan wannan. Don haka ni ba ina yi ne don ku biya ni ba, hasali kawai ku fahimci abin da nake karantar da ku. Kuma aikin mai wa'azi tun daga kan annabi, wallahi duk wani kafiri da bai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, Allah tuni ya riga ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ladan isar da manzanci har da nasa, ko ya karɓa ko bai karɓa ba, don yana cikin al'ummar annabi. Don haka in ka faɗi gaskiya wa mutane, ka karantar da su, ka yi musu wa'azi, in dai gaskiya ce, to ka huta. Wanda ya ji kana da lada, ya kuma yi aiki da shi. Wanda ya ji kuma ya aiki da shi, shi ma kana da lada don ka isar da sako. Saboda haka malamai su ne magada annabawa. A karantar fi sabilillahi, ba don neman abin duniya ba. Ku kuma da ake karantarwa, kar ku ɗauka cewa to shikenan ai tunda Allah ya ce, annabi ya ce, shi ba don lada yake ba, to kar ku bar malamin ku masu karantar da ƴaƴanku da matanku da ku kanku, kar ku ba su da ragga. Summa
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
A nan kafin mu fassara wannan, saboda haka kar a bar masu karantarwa cikin matsi, cikin talauci, cikin yunwa. Wannan ke haifar da 'yan dabaru. Su mai 'yan dabarun zai iya zuwa ya ce ai ga wata fa'ida da ya gano, zai iya maka wani abu wanda kai baka iya. Kaga fa an fara sakin hanya, kuma ku kuka jawo. Ai yana cin abinci, yana buƙatar sutura, yana buƙatar wajen kwanciya, yana buƙatar abin hawa, yana buƙatar iyali, kuma ya ɗauke muku abin da yake kanku na wajibi, shi yake muku, ba ku kula da shi ba. To shi da yake karatun Qur'ani ma, ya za a ce ba zai wayo ba? Kuma 'yan duniya kuka yi wayo balle shi. Da haka shi ma zai iya fito da wasu hanyoyi daban ya nemi abinci in ba ku ɗauki kulawa da shi ba. Akwai wani fasto a Bauchi ya mutu. Ana wani program, wani abun nan, filin amsoshin tambayoyin addinin Kirista a gidan rediyon Bauchi. Sai wani ya aiko da tambaya, ya ce wai yana son ya sani kuɗin baikon nan da ake tarawa, me fasto yake da shi, me ake da shi, ina ake kaiwa. Sai ya yi shiru, ya ce to mai tambaya kai ma bari mu tambaye ka, shin fasto zai ci kaya ne? Ai gaskiyansa. An bar shi ba wani abu, ba dole a ɗan nemo hanyar da za a samu wani abu ba. Allah ya sa mu dace. To saboda haka kuma wannan ba shi ke nuna su kuma malaman su zama makwaɗaita ko mabarata ba, su kayar da mutuncin addini, su zubar da mutuncin kansu. A'a, amma dai su nemi sana'a wacce ba za ta hana su yin abin da Allah ya ɗora musu na ainihin daraja ba, don babu daraja da ta kai wa'azi ko karantarwa. Saɓanin yadda wasu gafalallu suke ɗauka, wayan sun ga mutum yana wa'azi wai bai da aikin yi ne. Ai kai ne mara aikin yi. Gashi zaka halaka ana neman a kwato ka. Mai kwato ka daga halaka ba shine babban mai aiki ba. Amma ka ce ai malaman nan ba su da aikin yi. Kaji dolo malam. Wallahi ba wanda ya kai malami aikin yi, in dai na sunna ne. Shi ne fa kullum yake so ya ga mutane sun faɗa a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi fa kullum yake so ya ga mutane sun shiga aljanna. In kuma ka ce bai da aikin yi, to ka mutu. In ka mutu muga suwaye za su ɗauke ka, a yi maka wanka, In ka ce akwai danginka, ai ba kowa ne malami a cikin danginka ba. A yi maka sallah, a gyara ka, a kintsa ka, a yi ma addu'a, a yi ma sallah, a je kabarinka, a alƙinta shi. Aikin su waye waɗannan masana? To kaga aikin da suke da shi a kanka ma ba wai kana raye ba, har bayan ka mutu ma suna da aiki a kanka, amma ka ce ba su da aikin yi. To jama'a, kada a wulaƙanta malamai, kada a raina malamai, su kuma malamai su tsare mutuncin kansu. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa:
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Kullahum ya Muhammad, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna rabbi yakdhifu bil haqq, Ubangiji na shi yake jefo gaskiya. Ana cikin damuwa, kowa ya kama hanyar ƙarya, kwatsam sai Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba gaskiyar ba kenan? Allah ya aiko annabi da musulunci da alqur'ani, to ina wani gunki kuma? Allamul ghuyub shine masanin abin da ya buya, ai ma gaba anil ibad, wato ma'ana abin da ya buya ga bayi. Ya alamullahu zalika, Allah shi yake sanin wannan. Dan haka shi ya san abin da zai karya duk wani abin da suke kullawa wanda yake ba mai kyau ba wajen aiko da saƙonsa na alƙur'ani mai girma ta wajen annabinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ci gaba da cewa:
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Kul, ka gaya musu, ja alhaqu, gaskiya ta bayyana, ai zahar al-islam, musulunci ya bayyana, wa ƙasar muslimun, kuma musulmai sun yawaita. Allahu akbar. Ku duba abin da tun a cikin ɗaki ake yi, daga annabi sai wani da wani, yau gashi nan gaskiyar ta mamaye ko'ina, har ma kana alfahari a ce kai musulmi ne mai koyi da sunan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu dace. Ku dubi abin da ke faruwa a Senegal. Jiya Lahadi suka yi zaɓe. Da suka yi zaɓe, wanda ke kan gaba da aka fara ba da sakamako a yau, ɗan adawa ne kuma ahlus sunna ne. Senegal fa, duk masu ku duba mana jama'a, you have to be very current. Please, a rinka shiga abubuwan zamani ana kallo, zai ƙara mana ilimi, zai ƙara mana fahimta. Sai gashi Senegal ɗin da ake wa mutane ƙarya da ita, a tashi daga nan wai ma wasu ba suna ganin ba za su je Makka ba, sharaɗi ne sai sun fara zuwa Senegal. To sai gashi Ahlus sunna insha Allah shi zai mulki Senegal. Har ma a cikin masu sharhi suna cewa Ahlus sunnan nan dai wal jama'a na wahabiyanci shine. Jama'a, ba gaskiyar ba kenan? Allah ka sa mu dace. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce wa ma yubdi'ul batil, kuma ƙarya ba ta sake faruwa, ta ɓace, gumaka da shaidanu duk gaba ɗaya. Wa ma yu'idun, wa ma yu'id, kuma ba sa ƙara dawowa, sun tafi kenan. Yanzu kana tsammani tun daga ran da aka yi fatahu Makka, aka sassara gumakan nan da ke cikin ɗakin Ka'aba guda 360, to har ranar tashin alƙiyama ba za su sake dawowa ba insha Allah. Dama ƙarya ce, musulunci ya bayyana. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Saboda haka sai dai in lokaci bai yi ba, amma da zaran lokaci yayi, wallahi yadda ka san mafarki, kana ganin yadda ake ta musulunta dai a duniya. Kuna gani a cikin azumin nan kawai yadda ake musulunta a Europe, ƙasashen Turai, ake musulunta a ainihin wato continents daban-daban, nahiyoyi daban-daban, waɗanda da tsakaninsu da musulunci ba su ma san mai musuluncin ba. To amma kai Allah ya maka kyauta da musulunci, ka kasa riko da shi, kuma kake ganin cewa kai ɗan gado ne a musulunci. In ka mutu ba abin da za a yi maka, in ma za a yi maka na 'yan kwanaki ne. Mai koyi da Yahudawa da suka ce wai su ba za a ƙona su ba sai da 'yan kwanaki ƙanƙani kawai, kwanakin da iyayen suke bautan ɗan maraƙi. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka Allah ya bayyana musulunci, ƙarya ta tafi ta lalace, ba kuma za ta sake dawowa ba. Allah ya ci gaba da cewa: Na haka ne, kul in dalaltu ko?
قل إن قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Kul, har yanzu ka gaya musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in dalaltu anil haqq, in na bace daga barin gaskiya, wal huda da kuma shari'a, fa inna ma dullu ala nafsi, hakika na bace ne akan karan kaina. Saboda haka ma'ana azaba ko musiba ko ukubar da za a yi mun dan na bace, ni kawai za ta shafa. Amma wa in ihtadaitu, idan na shirya zuwa ga gaskiya da shiriya, fa bima yuha ilayya rabbi, wannan daga abin da Ubangiji na yake min wahayi ne, ma'ana yake dora ni akai, yake shiryar da ni, kuma nake kiran ku zuwa ga bin tafarkin Allah. Innahu, lallai shi ubangijin nawa, sami' ya kasance mai ji ne, liman da ahu, ga duk wanda ya roƙe shi, ya kira shi, ya shirye shi akan kyakkyawar hanya, Allah yana jinsa. Qaribun, kuma makusanci ne, bil ijaba, ainihin wajen karɓan addu'ar da duk wanda ya roƙe shi. Ai liman wahadahu, ga wanda duk ya kadaita shi. Allah ya sani, Allah ya ji, Allah kuma yana tare da shi. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
Allah ya ce walau tara, wato da dai zaka gani ya annabi sallallahu alaihi wasallama da abokin zance, menene idza a isfaza'u, yayin da suka ainihin wato ɗimauce, suka rikice gaba ɗaya, lokacin da ainihin ƙasa take ainihin shafewa da su, wato ma'ana wa matu, suka mutu, ga sunan cikin damuwa, cikin ɗimuwa, fala faut, babu ainihin wani guri mafaka inda za su je su kuya daga ainihin abin da ake kiransu a kai ko kuma abin da zai same su. Wa ukhidhu min makanin qarib, kuma aka ainihin cafko su, aka kamo su daga ainihin guri wanda yake makusanci, ma'ana a cafki agaransu, a kifar da su a cikin ƙasa kuma ta rufe su gaba ɗaya. Saboda haka a wannan lokaci babu kuma lokacin tuba, babu kuma lokacin da za su koma duniya, lokaci ya riga ya gabato. Allah madaukakin sarki ya ce
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Wa qalu inda ma khasafa bihim al-ard, suke faɗi yayin da ainihin ƙasa take kisfewa da su, amanna bi, yanzu kan mun yi imani da shi, shiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani. Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa anna lahum tanawush, ai wato ma'ana babu wani sauran ainihin karɓan tubansu ko kuma mayar da su baya su yi imani, kamar yadda Fir'auna ya ce shi ma ya yi, babu sauran komawa duniya. Min makanin ba'id, daga bigire wanda yake bai nisa, ai sun riga sun tafi duniya, babu sauran dawowa lahira, babu sauran dawowa duniya. Shine guri mai nisa tsakanin wato ma'ana ba'dal mauti, bayan mutuwa. Duniya ta yi musu nisa, mutuwa kuma ɗaya ake yi, sannan kuma in aka mutu ba a tuba ba, ba a tuba a lahira. To duniyar ta yi musu nisa, balle a dawo da su ko su dawo cikin ta su yi aikin ƙwarai su tuba. Abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce. Don haka tun muna raye jama'a, mu yi ƙoƙarin tuba daga munanan ayyuka, mu koma zuwa ga kyawawan ayyuka, kuma roƙi Allah ya karɓi tubanmu. Nan za mu samu sauƙi. Allah ka ba mu sauƙi, Allah ka nufe mu da tuba kafin mutuwa. Allah ya ce
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Allah ya ce wa kafaru bih, wa qad kafaru bih, hakika sun kafirce da shi annabi da alqur'ani, min qablu, ay min wato ma'ana kafin mutuwa ta rufe da idan su, ƙasa ta ainihin rufe su, sun kafirce da wannan kira da annabi yayi. Menene? Wa yakdifuna bil ghaibi, kuma sun kasance suna jifa da ainihin gaibi da ƙarya da ainihin abubuwan da suke ta faɗa wanda yake bai da asali ga annabi sallallahu alaihi wasallama, min makanin ba'id, daga ainihin wani bigire wanda yake mai nisa, ba'da al-maut, ma'ana suna ihun ka banza. Duk abin da suke faɗi ai ya riga ya wuce, har yanzu dai ba za su dawo ba daga inda suka yi laifin da inda aka kama su ake musu azabar, fage ne wanda yake mai nisan gaske.
Da haka duk ɗan da national su, duk ainihin wato kururuwansu da rakin su ba zai sa a dawo da su duniya a karɓi tubansu ba ko kuma su yi wani aikin ƙwarai ba. Allah ya ce,
وحيل بينهم
wa bainama
وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Suna cikin wannan tunani na cewa ina ma da a ce za a dawo da su duniya su yi abin da da ba su yi ba. Allah ya ce sai a ainihin wato sha makance, ai sai a rabe bainahum tsakaninsu wa baina ma yashtahun da abin da suke so, ai wato mana minar ruju ila duniya, na daga son a dawo da su duniya, sai Allah ya yanke wannan wato tattaunawar da ke tsakani, tunanin dawa duniyar ma babu. Kama fu'ila bihi, kama fu'ila bi ashiya'ihim, kama yadda aka aikata ga wasu masu irin tunani da addini irin nasu, su ma da suka mutu suka je lahira suke irin wannan tunani, ba a ba su wannan damar ba, ba su samu ba. Don haka su ma a yau da suke wannan ba za a yi musu ba. Allah ya sauwaƙe. Min qablu, wato ma'ana kafin su, ai min qablihim min al-kuffar, kafin su na daga kafirai sun yi wannan ba a yi musu ba, da haka su ma da suke yi ba za a yi musu ba. Innahum kanu, lallai hakika sun kasance fi shakkin murib, cikin kokwanto wanda yake cike da shakka ƙwarai da gaske. Duk abin da suke yi wallahi ba su da imani, ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba. To yau ina ƙarshen shakka, ina ƙarshen kokwanto, yau sun ga zahiri. Saboda haka kun ga 'yan uwa musulmi, a duniya ake addini, a duniya ake tuba, a duniya ake yin laifi kuma a tuba zuwa ga Allah, a duniya ake neman aljanna. Don haka muna da dama, damar mu ita ce muna raye ba mu mutu ba. Don haka kowa a cikin mu ya yi ƙoƙarin kyautatawa tsakanin shi da mahaliccinsa, saboda kar ya je ya shiga cikin halin da irin waɗannan da ake karantar da mu su ma suka shiga. Don yadda suka rayu a duniya suka koma ga Allah, yadda muke rayuwa su ma sun taɓa rayuwa a wannan duniyar, amma ba su gama lafiya ba. Don haka kowa ya yi ƙoƙari a rayuwarsa ya gama da duniya lafiya, ya roki kuma Allah ya sa ba dabararsa ba ce, tunda babu dabara a ciki. Allah kar ka bar mu da hikimar mu ko dabarar mu. Allah ka taimake mu, ka tsare mana imanin mu, ka karɓi ayyukan mu, kuma ka sa mu cika da imani. Tare da fata abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa. Don haka wannan sura ta zo ƙarshe, wato suratu Saba'i. Insha Allahu a karatu na gaba, lokacin ma yayi ko? Yawa, a karatu na gaba insha Allahu za mu tashi daga sabuwar sura. Abin da muka faɗi a cikin wannan sura daidai, ya Allah kai muke roƙo, Allah ka datar da mu, kuma Allah ka haɗa mu cikin lada baki ɗaya. Kurakuranmu da ainihin gajiyawar mu ta ƙananan ɗalibai, ya Allah muna roƙonka ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah kuma ka sa alƙur'anin nan ya mana jagora har zuwa gidan aljanna. Sai addu'a. To mu yi salati ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa rahim ala Muhammad. بارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم احفظنا بالقرآن، اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل أطراف النهار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.